Eh, mun zo ceto dama, amma in mun zo ceto, su ma sauran manyan an ce ma duk haka nan aka ceton. An zo ceto ne a ceci al'ummar jihar Zamfara. To ta ya za a ceton su? To ana ceton mutum kuma a bar shi cikin yunwa? Ballantana su 'yan jam'iyyar PDP ma da kansu, waɗanda na wahala da ya kamata a taimaka ba a taimake su ba. Su waɗanda ya kamata ma a taimaka a cikin jam'iyyar PDP ba a taimake su ba, waɗanda sun ka wahala da jam'iyyar, balantana su waɗanda a gehe su sa ran cewa za a taimake su. Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda ya min abun da ban ji daɗi ne ba, ya min abun da zan iya kira zalunci da yaudara da kuma cin amana. So wannan yaudarar da cin amana da zaluncin da ya min yasa ban ji daɗi ba a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP kuma ɗan gwagwarmaya. So kaga ni bai kamata a ce ya min haka ba, ba shi ba, ba ni ba, ina tsammanin ko wani na kai ya kamata a ce ana iya taimaka mai. So ita harkar security, ni da kai tun da duk 'yan jihar Zamfara ne, ba sai na ce ma akwai matsala ba. Kai da kanka da ni duk mun san akwai matsala harkar insecurity. Yanzu dan an ɗauke ka an ce za ka yi aiki, sannan an hana ma kayan da za ka yi aiki, to ina wani aiki aka so ka yi?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Jama'a, assalamu alaikum. A halin yanzu muna tare da wani matashin ɗan siyasa a jam'iyyar PDP a wannan jiha ta Zamfara, a kuma daidai wannan lokaci a wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye na wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. Za mu so ya bayyana mana sunan shi da kuma makasudin zuwan shi a wannan gida talabijin namu a daidai wannan lokaci.
Kwamar Sanusi Ukiya, wanda aka fi sani da suna Barista.
Ok, barista, na ga ka zo a wannan gida ɗauke da wasu takardu, watakila kana da wani sako da kake son ka gabatar. Za mu so mu san dalilin ziyartar ka a daidai wannan lokaci a wannan gida.
To alhamdulillahi, wato dalilin abin da yasa na kawo ziyara a wannan gida a daidai wannan lokaci abu biyu ne. Abu na farko, akwai wani ɗan siyasa mai ci yanzu, mai wakilcin majalisa, wato ta wakilai Tsafe da Gusau, ko in ce Gusau da Tsafe, mai suna Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda ya min abun da ban ji daɗi ne ba, ya min abun da zan iya kira zalunci da yaudara da kuma cin amana. Abun da yasa na kira shi a haka, ya min alkawalin cewa zai biya min kuɗin registration na makaranta a Jami'ar Bayero University Kano, wanda kuma bai biya min ba. Bayan kuma ni da shi muka yi magana cewa zai biya min, har ta kai ga yasa na tura mai Remita tun sati 7 da na wuce, tun lokacin da aka fara buɗe registration har aka yi tsawon wata guda aka rufe, aka ƙara ba da sati 2, kuma ina reminding ɗinai, kuma har aka rufe bai biya min ba. Kuma aka sake ba da at least ina ganin sati ɗaya ne, har kuma aka rufe. Yanzu maganar da nake ciki bai biya ba, wanda yanzu sura ina tsammanin last chance kamar yanzu, duk da yanzu a rufe yake, amma ina
Last chance, kana nufin dama ta ƙarshe.
Dama ta ƙarshe kenan, wanda duk da yanzu cewa ba a buɗe yake ba, yanzu a rufe yake, amma ina da yaƙinin za a buɗe a ƙara ba da sati guda. So abin da ya sa ban ji daɗi ba, inda ya san bai iya biya min, to da sai ya bani dama in ta in nemo waɗansu waɗanda ka iya biya min, ko kuma in bi wasu hanyoyi waɗanda ni in ni ya kamata in biya abuna sai in biya. Tunda ko a last time ya min haka, wanda na nemi taimakon naira 20,000 zan yi registration 105,000, ina da naira 85,000, wanda ya sa har na tura mai account number ɗina kuma ya kasa cika min. This time around kuma ya ce zai biya min, kuma bai biya min ba, gashi har an kai ga rufewa. So wannan yaudarar da cin amana da zaluncin da ya min yasa ban ji daɗi ba a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP kuma ɗan gwagwarmaya, wanda duk wanda ya san ni ya san na ba da gudunmawa Fiye da yadda ake tsammani. Ba zan ce duk matashin jam'iyyar PDP na shi ba da gudunmawa a jam'iyyar a siyasar da aka baro baya har Allah ya sa muka ga mai girma gwamna ya kai ga inda ya kai. Amma dai ni ma ina ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da tasu gudunmawa tun daga matakin runwa har aka kai matakin collation center, har aka kai a matakin INEC. A runhwata na ci runhwata tun daga zaɓen gwamna har zaɓen shugaban ƙasa, kuma ni na yi uploading da card reader na wannan runhwa, wanda ya sa na bi ta har collation center a Ɗan Turai, tun da runhwa a ɓangaren Galadima take, unguwar Yarima. Na bi ta har Ɗan Turai, daga Ɗan Turai kuma na bi ƙuri'un nan na jam'iyyar PDP, zan iya cewa na wannan wurin har a matakin INEC. Kuma a matakin INEC ɗin har a ɗakin collation center inda aka tattara sakamakon zaɓe nike ciki. Duk wani wanda observers da wanda kuma a wakilin PDP ya gani kuma ya san ni kuma ya san da ni aka yi wannan gwagwarmayar, saboda kwana na 4 cikin INEC. Tun ran Asabar nake cikin INEC. Baba Wadatau Madawaki ɗaya na isko a INEC ran Asabar da safe. Tun wannan lokacin nake INEC har ranar da aka ga mai girma gwamnan jihar Zamfara ya ci zaɓe. So kaga a irin wannan gudunmawar da na baya, ko a iya nan aka tsaya. Sannan duk wasu runhuna a yankin Galadima Ward ana kiran mu a ce ga matsala, ni da kuɗina na sakati kuma nake sanar da jami'an tsaro cewa a wuri kaza akwai matsala don su kai ɗauki. Kuma duk wanda a wannan yankin zai iya ba da wanga shaidun, yana gani muna zuwa mu ga in akwai matsala mu yi providing na security don a kawar da wannan matsalar. So da irin haka dai, in brief kenan a irin gwagwarmayar da muka yi. So kaga ni bai kamata a ce ya min haka ba, ba shi ba, ba ni ba, ina tsammanin ko wani na kai ya kamata a ce ana iya taimaka mai, balantana ni har ya ce zai biya min kuma ya min alkawali. Kuma ina reminding ɗinai ya hi so 10 tun yana min reply har ya kai sai dai ya gani kawai, bai iya min reply. So wannan abun da ya min shine abun da ban ji daɗi ne ba, yasa na zo in gaya ma duniya abun da ya min wanda ban ji daɗi ba.
A ai Honorable, bari in ban kaci hanzarinka ba. Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, dan majalisar wakilai mai wakiltar Gusau da Tsafe a majalisar wakilai ta ƙasa, mu mun gani a social media cewa yana biya ma ko kuma ya biya ma wasu kuɗin makaranta, wasu kuɗin makaranta gaba ɗaya, wasu rabin kuɗi. Kusan ya dai biya kuɗin makaranta a mataki na jami'a da mataki na polytechnic da mataki na COE da sauransu. Baka ganin kai watakila baka cika ka'idar da ya kamata a cika ba ne?
To wannan ai formalities ne na ɗan siyasa. Ai wannan abun da kaga an yi kawai an yi ne a social media, wasu sun je sun rubuta ra'ayinsu ne sun watsu, amma ni nan ne ra'ayin
aini ne, ni mina ba a biya ba.
Ah, to wannan ƙarya ce, tunda ni ta faru garan an ce an biya min kuma ba a biya min ba. Kuma yanzu haka ni ina da evidence wanda ni na tura mai Remita da kaina, ba yawan nasa ya tura mai ba, kuma ya gani, kuma har ya tambaye ni ma wace makaranta ce, na faɗa mai makarantar. So kaga yanzu a iri na inda zan iya haƙuri, kaga za a je a ce an biya min bayan kuma ba a biya min. Kuma ba wai ni ba, ni na san akwai mutane da yawa 'yan makarantar mu waɗanda an ce an biya musu kuma ba a biya musu ba. So kaga wannan kawai farfaganda ce ta siyasa waɗanda waɗansu masu ra'ayi, ko in ce cikin waɗansu yara ne da za su iya zuwa su rubuta ra'ayinsu, tunda ba za a hana su rubuta ra'ayinsu ba. So amma ni da ina ciki kuma na faɗa ma yanzu haka, kaga na kowa zama shaidu. Don haka wannan kawai formalities ne na siyasa. Ban tunanin ni akwai wani wanda ni dai na ga ya zo ya ce an biya mai.
Idan ka ce formalities na siyasa, baka gudun yanzu su gabatar da hujja na cewa lalle gashi sun biya ma mutane, kuma ta tabbata cewa din sun biya ma mutane, kai ne rabonka bai tsaga ba?
So in sun gabatar da hujja, ni kuma ya za a yi da ta hujja? Ni da na faɗa ma, ni da shi na tura ma, ni da shi fa. Kaga su yanzu in suka zo da wata hujja, su ne za su zo da wasu takardu waɗanda za su ce an biya, ba wai waɗanda an ka biya ma ɗin ba ne sun ka zo sun ka ce an biya. Amma ni ga ni nan ne, ni da na ce ma na tura mai, ni da shi, kaga na ya zama real evidence, tunda ni yanzu gashi ba a biya min ba, kuma almost seven Weeks da nika gaya ma wagga magana, na tura mai Remita ta, kuma up to now ba a biya min ba. So mi na yi wanda ba za a biya min ba? Wani ka'ida wanda ya kamata a cika wanda ni ban cika ba? Na riga na cika, tunda na yi generating na Remita kuma na tura mai. So kaga menene wata ka'ida wadda za a ce kila ban cika ba? Kuma ya san ni, na san shi, unguwan mu guda da shi, unguwar Yarima nake, na san shi, ya san ni. Sannan ko a INEC a tambaye shi, daga kujera te da ta Baba Wadato Madawaki sai tawa da ni da Abdul Balarabi. Kuma mun yi hotuna a INEC din. Kaga ya san ni, na san shi, ba wasu qualitatives da za a ce wai kila ban cika ba.
Kenan dai a wajen ka Honorable Kabiru Amadu Mai Palace bai biya ma 'yan makaranta kuɗin makaranta ba?
Eh, ni a wuri na bai biya ba, tun da gashi ni ya ce zai biya min kuma bai biya min ba. Don haka a wuri na bai biya ba. Ban sani ba ko irin yadda ya minne duk yamma saura. Sakona na gaba, zan yi kira ne in teli ga ainihin manya-manyan jam'iyyar mu ta PDP. Wato wannan tsari da sun ka ɗauko na siyasar da aka tafiya yanzu, duk wani masanin harkar siyasa, tsakani da Allah mu daina yaudarar kanmu, ya san ba tsari ba ne wanda ka bullewa. Alhamdulillahi, ni ba zan ce masani ne ga harkar siyasa 100% ba, amma dai na san siyasa saboda na yi karatun political science a Jami'ar Bayero University. Kaga ko na wuce a ce ban san wani abu a siyasa ba. So akwai waɗansu major fundamental a siyasa waɗanda ya kamata a ce in dai muna son mu kai ga ci, to ya kamata mu yi gyara a kansu. Akwai insecurity, akwai welfareism. So waɗannan ne jigajigai ne a cikin siyasa waɗanda kowa ya san cewa siyasa kusan ba ta tahiya sai da su. So ita harkar security, ni da kai tun da duk 'yan jihar Zamfara ne, ba sai na ce ma akwai matsala ba. Kai da kanka da ni duk mun san akwai matsala harkar insecurity.
Idan ka ce akwai matsala, misali, ai wannan gwamnati gwamnatin ku ce, kuma kamar ta bullo da tsarin CPG, askarawa, waɗanda aka ganin kamar cewa wani tsari ne zai taimaka ma security. Baka ganin kamar an yi hubasa a wannan ɓangaren?
Eh, an yi hubbasa a wannan ɓangaren, ba za a ce ba a yi ba, amma dai ya kamata a ƙara don abubuwan da ya kamata a yi. Ya kamata su askarawan da aka ɗauka, wato a ba su cikakken dama, a ba su kayan aikin da za su iya zuwa su gudanar da wannan aikin. Amma yanzu dan an ɗauke ka an ce za ka yi aiki, sannan an hana ma kayan da za ka yi aiki, to ina wani aiki aka so ka yi? Don haka a wannan gehen ni ina kira ga gwamnatinmu ta ƙara hubbasawa ga harkar insecurity. Magana ta tsaro, kowa ya sani, magana ta saboda Allah ba tsaro. Don haka a ƙara ƙaimi, a ƙara ƙarfi a gehen tsaro. Thank God, muna iya cewa gwamna ya yi ƙoƙari a some extent, saboda ko providing da ya na waɗannan askarawan ya nuna yana son wato harkar insecurity ta kawo ƙarshe. Amma dai dole ne in dai ana so wannan harkar ta kawo ƙarshe, so a iya ba waɗannan askarawan daman da ya kamata a ba su cikakken dama da kayan aikin da za su je su gudanar da aiki, aikin da aka so a yi. Wato a Mai Biredi TV, ya kamata a ce su waɗannan da ake wato haɗa da su, wa'yan ta'addan daji, ana iya iske su a cikin dajin a yi haɗa da su. Ba wai za a yi kwance ba ne har sai sun kawo hari sannan a ce a bi su. In sun ka kawo hari kenan, a wannan lokacin shirye suke, ba wanda ka iya bin su. Amma in ya kamata a ce su ne aka nema, to shi ya nuna cewa lallai tabbas harkar security an samu abin da aka so, tunda har za su kai ga sun bar zuwa hasu aka nema. Sannan harkar welfareism, kamar yadda na gaya ma cewa a harka ce wadda siyasa ba ta sai da ita. Sincerely speaking, ko waɗanda a cikin jam'iyyar PDP, a ma jayawai jam'iyyar APC, su jam'iyyar APC dama yanzu ba abin da suka ma 'yan jam'iyyar PDP sai dariya, saboda sun riga sun san cewa ba wata welfare wadda ka gudana ga harkar siyasar jihar Zamfara a jam'iyyar PDP. Ballantana su 'yan jam'iyyar PDP ma da kansu, waɗanda na wahala da ya kamata a taimaka ba a taimake su ba. Su waɗanda ya kamata ma a taimaka a cikin jam'iyyar PDP ba a taimake su ba, waɗanda sun ka wahala da jam'iyyar, balantana su waɗanda a gehe su saran cewa za a taimake su. So ina gaya ma, wannan tactics ɗin da aka ɗauko na wannan tsarin na siyasa, in dai haka za a ci gaba da tahiya, in dai haka za a ci gaba da tahiya, to wannan gwamnatin tamu ba da wahala ta kai labari.
To ai na ga taken gwamnatin taku shine rescue, wato ceto. Baka ganin ceto kun ka zo yi?
Eh, mun zo ceto dama, amma in mun zo ceto, su ma sauran manyan an ce ma duk haka nan aka ceton. An zo ceto ne a ceci al'ummar jihar Zamfara. To ta ya za a ceton su? To ana ceton mutum kuma a bar shi cikin yunwa?
Ya kamata a ce a taimaki al'umma. An zo an ceci al'umma ta yaya? To ta aka a yau providing din security ta yanda mutane za su je su yi noma, su noma abinci. Kuma in gwamnatin tarayya ta ba da abinci, a raba ma al'umma, al'umma a raba musu su san cewa an ba da abinci, don haka a hita cikin kangin yunwar da ake ciki. Amma kowa ya sani a jihar Zamfara har yanzu muna cikin yunwa, saboda abincin da ma za ka ci yanzu sai ya kasance so guda kaka iya ci ga yini, kayan ka ci da biyu akwai matsala. To kaga dole ne a taimaki al'umma, a taimaki al'umma. Ba ina nufin kuma ma wai 'yan jam'iyyar PDP ɗaya ba, a'a, a taimaki 'yan jam'iyyar da ba 'yan PDP ba, dan al'ummar jihar Zamfara al'umma ne gaba ɗaya. Akwai ɗan APC, ɗan PDP, ɗan APGA, ɗan kowace jam'iyya misali kusan kila akwai. So kaga mu muna kira ne ga gwamnati akan a gyara, a taimaki al'umma, a yi welfare, al'umma su ta cikin kangin yunwa da talaucin da suke ciki. Amma ina mai tabbatar ma in dai haka za a ɗore a wannan siyasar ta jam'iyyar mu ta PDP, to jam'iyyar nan ba ta kai labari. In zan iya baka misali, jam'iyyar da ta hwaɗi a wancan zaɓe wanda an kauce ke ba ma matsalar welfareism, kamar 70% abun da ya kara ita matsalar security ne. To har yanzu akwai matsalar security, sannan kuma ku kun zo babu welfare. To kaga kenan ne ma ya nuna automatically ku sai kuna iya rigan ma waccan jam'iyyar faɗuwa, saboda ku kun zo ba security ga ingantacce, sannan kuma kun zo ma kun ƙara ba welfare. Waccan gwamnatin tana welfare kuma ta hwaɗi, to ina ga wagga da ba ta yi? To ya kamata muna kira ga gwamnatin mu ta yi welfare, a zo a yi gyara, a jawo 'yan jiha kuma a sakan musu dama don su taimaki al'umma na ƙasa gare su, ba a jawo wasu 'yan wata jiha ba waɗanda za su zo su yi handama da babakere, su kwashe mana dukiya da albarkatun jiha su kai jihohinsu, su gina rayuwar wasu 'yan wata jiha, mu kuma a mu da yawa, a mu da magana cewa ceto ceto.
A ƙarshe, da za ka samu sa'a ka game da mai girma gwamna, wace shawara za ka bashi?
Zan gaya mai magana gaskiya shine waɗannan muƙarraban nashi na gehe ne na yanzu duka, wallahi ya musu tankaɗa da ya raya, kakkaɓe su, ya jawo 'yan jiha waɗanda an ka wahala da suwa, waɗanda kan mai girma gwamna hoya mance a wancan lokacin akwai mutanenmu waɗanda wasu ha ɓoyo suka yi, waɗansu an hana su zama gidajensu, waɗansu kuma a jihar su ce amma jihar ba ta zannuwa gare su. To yanzu kuma an kafa gwamnati, kuma sai a mai da su gehe, sai a jawo 'yan wata jiha a taho ana a ce su ba za a ba su dama ba. Don haka idan ma mai girma gwamna bai da mashawartan ƙwarai ne, ko kuma na tare da shi na yanzu ba su iya ba shawara ƙwarai, ni inda zan haɗu da shi zan gaya mai gaskiya. Mai girma gwamna ya sani, zan haɗa mai gaskiya, zan ce to mai girma gwamna fa, al'umma suna cikin yunwa, ya kamata gwamnati a yi welfare. Ba welfare ga gwamnatin ga, a yi welfare, a taimaki al'umma, a taimaki waɗanda sun ka wahala cikin jam'iyya, don shine siyasa. Tun da in ba a taimaki mutane yanzu ba, to yaushe za a taimakon su?
A ƙarshe, me ya fata ga jihar Zamfara gaba ɗayanta?
A fata na gaba ɗaya ga jihar Zamfara shine ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana tsaro, saboda mu kowa ya san taken mu shine noma, kuma in babu security babu noma. So don haka ina ma jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya, Allah ya kawo muna ingantaccen tsaro, sannan ya kawo muna sabon arziki ga jihar Zamfara. Sannan ina kira ga duk wani wanda yana da hannu da shuni a cikin jam'iyyar APC yake, a cikin jam'iyyar PDP, a cikin kowace jam'iyya, in ya samu dama ta taimako al'umma, to ya taimaki al'umma. Wannan shine kiran da nake yi, kuma ina fata na jihar Zamfara, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu arziki mai yawa mai ɗorewa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.